يا همة الشيخ احضري في هذا المحضر السلام عليك يا رسول الله. الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yau Juma'a, 3 ga watan 1 na Muharram, watan addinin Musulunci, shekara ta 1445 Hijiriya ta Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda i daidai da 21 ga watan 7 na Julai, shekara 2023, 2023 miladiya ta Sayyidina Isa alayhi salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ya 'yan uwa musulmai. Kafar sadarwa ta zamani mai suna Shehi Abagoni TV da kuma Darul Ulum Islamiyya Media ce, da kuma shafin Khalifa na Ibrahim Shehi Abagoni, da kuma wasu shafuffuka da suka yi alkawarin gamuwa da mu domin watsa karatuttukan namu da muke yi a lokacin da muke karatun. To, wa'annan kafafai na sadarwa na TV na media su ne suke farin cikin sanar da 'yan uwa musulmi cewa duk ranar Juma'a da ƙarfe 8 na dare za su riƙa kawo muku karatun fassarar diwanu sabon salo ko kuma sabon zubi. Ita kuma diwani ta Maulana Shehu Ibrahim Abagwa, Shehu Ibrahim Inyass, tana da baitoci guda 2972. Za a fara karatun ne daga farkon littafin diwani na Shehu Ibrahim, ma'ana daga Abal Kalbu. Kuma za a yi wannan karatu ne da nufin farantawa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ransu, da kuma farantawa masu yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ransu, domin su ji daɗin zancen masoyinsu da ake yi. Za a yi ne a wannan hadara ta zawiyar Maulanmu Shehi Malam Abagoni radiyallahu anhu wa rahimahullahu, da ke nan cikin garin Maiduguri a unguwar Hausaye bayan General Hospital. Allah ka mana jagora, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Darasi na farko ko zama na farko cikin sabon zubin fassarar diwani. To, da yake diwani Shehu Ibrahim ne ya wallafa shi, wanda yake da baituttuka sama da 2772, shi za mu karanta. To, ya kamata a san Shehu Ibrahim. Ya kamata a san Shehu Ibrahim. Nasabar Shehu Ibrahim za mu karanto takaitacciya wanda ta sadu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da farko dai ana masa kirari da Shehul Islam Alhaji Ibrahim Inyas. Shehu Ibrahim ɗan Abdullahi ne, Abdullahi ɗan Muhammadu ne, shi kuma Muhammadu ɗan Madamba ne, shi kuma Madamba ɗan Bakari ne, shi kuma Bakari ɗan Habibu ne, shi kuma Habibu ɗan Ridal Asgar ne.
Shi kuma Rida ɗan Mayasin ne. Shi kuma Yasin shi kuma ɗan Hamidu ne. Hamidun ɗan Habibullahi ne. Shi kuma Habibullahu ɗan Ridal Akbar ne. Ridal Akbar shi ne wanda ya taso daga ƙasar Qatar, wato Aljazira kenan. Ya taso ya zo ainihin garin Senegal, ya zauna a gurin sarkin Senegal na wancan lokaci, ya aura masa 'yarsa mai suna Jaila. Sharifi ne shi Ridal Akbar, shi ne farkon wanda ya shigo Senegal, Balarabe ne kuma jika manzo Allah. To shi wannan Ridal Akbar ɗan Ibrahim ne, shi kuma Ibrahim ɗin ɗan Sadiq ne, Sadiq ɗan Safar ne, Safar ɗan Batuna ne, shi kuma ɗan Da'at ne, shi kuma ɗan Uquba ne, shi kuma ɗan Nafi'u ne, shi kuma ɗan Qais Abdul Qais ne ko Qaisu, shi kuma ɗan Laqidu ne, shi kuma ɗan Amiru ne, shi kuma ɗan Umayya ne, shi kuma ɗan Zarbu ne, shi kuma ɗan Harisu ne, shi kuma Harisu ɗan Amiru, Amiru kuma ɗan Fihiru ne. Shi ne kakan Shehu Ibrahim na 25 kenan, wanda i karo da mana ya sadu da Fihiru kakan manzon Allah na 11. Domin shi Fihiru, shi kuma Fihirun nan wanda yake shine kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na 11, to shi Fihirun ai ɗan Maliku ne, Maliku ɗan Nadaru ne, Nadaru ɗan Kinanatu ne, Kinana ɗan Huzaima ne, Huzaimatu ɗan Mudrikatu ne, Mudrikatu ɗan Iliyasu ne, Iliyasu ɗan Mudaru ne, Mudaru ɗan Nazaru ne, Nazar ɗan Mu'addi ne, Mu'addi ɗan Adnan ne, Adnan ɗan Ismail ne, Ismail ɗan Sayyidina Ibrahim ne alaihi salatu wassalamu. Kaga kenan nasabar Shehu Ibrahim da ta haɗu da ainihin Fihiru, shi kuma Fihiru kakan manzon Allah ne, ta nan suka fara haɗuwa, wanda suka yi suka haɗu a can ainihin wajen Ismail ɗan Sayyidina Ibrahim alaihi salam. Mun kawo wannan ne domin shi da zai karanta littafin nan ka san waye shi. Shi kuma da iya yaban a cikin diwani wanda za a yaban, mun faɗi ainihin sassalarsa. Ba za mu ɓata lokaci ba. Yayin da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya nufi ya bayyanar da kansa, ya bayyanar da ƙudurarsa, ya bayyanar da iradarsa, ya bayyanar da ilimansa, da asiraransa, da hasakensa, da hukunce-hukuncen abin da zai halitta ko zai yake so ya halitta, da zartar da hukuncin da yake so a cikin halittarsa, da ainihin abin da yake nufi. Farko da yi wani nufi a cikin nufinsa, halaka nurul wuhuda, sai ya halarci haske na ainihin wuhuda. Wannan na cikin huda huwal mu'abbaru anhu bil alifil wuhuda, wato alifi da ba da kisran ba, alba'u wa nuqtatiha wa shakatatiha. Ba shi muke so mu yi cikakken bayani akai ba, domin subject ne mai zaman kansa. Wa huwa, in baka san abin da ake nufi ba, shine nuru sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Shi kuma manzon Allah ka sani, khalaqahu Allahu min anwari sifatihi al-arba'a. Manzon Allah, Allah ya halicce shi ne da hasaken siffofinsa guda huɗu. Wanne ne siffar manzon? Siffar Allah ta albadi'u, hasken siffar Allah ta alƙadiru, hasken siffar Allah ta alladifu, hasken siffar Allah ta algafiru. Wayannan hasake na siffofin Allah guda huɗu su ne ya ce makun abdi Muhammad, ku zama ainihin hasken bawa na Muhammad Rasulullah. Wa bi hadha nurun nabi, to wannan haske na annabin nan da shi ne Ubangiji sallallahu alaihi sallallahu abin nan, da shi ne Allah madaukakin sarki yake cewa, to Allah sai ya halarci sammai bakwai da hasken manzon Allah.
Ƙasai bakwai, al'arshi, kursiyu, rana, wata, aljanna, wuta, duniya, lahira, wa kullu shay. Kai, bari in taƙaita maka, duk abin da ka san ba Allah ba ne, to an halicce shi ne da hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ba haka ba, abin ba zai ganu ba, balantana yi motsi ko yi amfani. To wannan annabi da muke baku labarinsa, wanda Allah ya halicce shi da hasaken siffofinsa guda huɗu, Shehu Ibrahim ya ce, nuridu an namdaha azamatahu. To shi ne fa muke buƙata, muke son, muke nufin mu yabi ainihin haskensa na girmansa, mu yabi darajarsa, mu yabi girmansa da haƙƙa ƙadarhi nasa a cikin wannan littafi. To amma kafin nan muna so mu sanar da 'yan uwa cewa Allah Maɗaukakin Sarki fa, kafin wani ya buɗe baki ya yabi annabinsa, na farko dai muna so mu ga 'yan uwa cewa Allah fa ya halicci manzon Allah ne don kansa, ba don mu ba. Bayan ya shekara tiriliyoyi a wajensa yana masa kallon soyayya da yadda yake so, sai kuma ya nufi ya in yi halitta don manzon Allah. Kenan mu an yi mu don manzon Allah ne, shi kuma manzon Allah an yi shi don Allah ne. Shi sa duk wanda ya ce baya son manzon Allah ko baya so a yi manzon Allah, ba yadda za a yi ya samu rahama. Saboda me? Allah fa ba wanda yake son manzon Allah fiye da Allah da kansa. Kuma shi ya fara yabansa. Duk wani yabo na diwani, ishiriniya, kowace iri ne ma na kasida, Allah ne ya fara buɗe bakinsa na kudura ya yabi manzon Allah. Ga misali a cikin Qur'ani, ba sai na kawo sura ko menene ba saboda lokaci. Allah Qur'ani yana cewa, wa innaka la'ala khuluqin azim. Ya Rasulullah, innaka, na rantse, ina tabbatar maka ba shakku, inji Allah, la'ala khuluqin azim, kana kan waɗansu al'adu, ko mu ce halaye ko ɗabi'u, sai ce azim, mai girma. Allah ya ce abu mai girma, to ya girma abin yake har zai zama mai girma wajen Allah? Manzo Allah ta ba mu labari a cikin wani hadisi yana cewa da fiffika da sauro ya ka da duniya ta kai darajar fiffiken sauro a wajen Allah, da kafiri bai sha ruwa ba, duniya da abin da ke cikin duniya. To idan Allah ya ce wa abu mai girma ne, da lokaci da muku labarin yadda Allah ya ce al'arshi mai girma, mu ba ku labarin girman al'arshi, ku ga lalle Allah ya ce mata mai girma din. Wannan bai kare ba, Qur'ani Allah ya sake cewa manzo Allah na yabo, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka ya Rasulullah, mu fa ba mu aiko ka, ai mun aiko ka ne rahmatan lil alamin, don ka zama rahama ga dukkan abin da na halitta. Abin fa da na halitta, ya ce mala'iku abin da ya halitta ne, sammai abin da na halitta ne, abin da yake cikin sammai da ƙasai abin da na halitta ne, dabbobi, tsuntsaye, tsutsotsi, mutane, aljanu, ko menene, rana da wata, gaba ɗayansu, gaba ɗayansu, gaba ɗayansu, gaba ɗayansu, na yi ka dan ka zama rahama gare su. Wannan ba yabo ba ne? Ashe yabo abu ne mai kyau, ashe yabo abu ne mai albarka. Wanda ya ce ba zai yi ba kenan ya rena abin da Allah iyo manzon Allah wajen yaba masa. Ashe sunna ce ta musulunci kenan. Suna da yawa, wannan muhallin shahida kawai muka kawo, amma za mu ƙara maka cewa manzon Allah da ya ga Allah ya yabe shi, shi ma sai ya yabi kansa da kansa. Ashe sunna ce kenan ta Allah. Mai manzon Allah ya ce, manzon Allah cikin wani hadisinsa, ba sai mun kawo asnadu ba saboda lokaci, ya ce ana khiyarun min khiyarin min khiyarin, ni zaɓaɓɓe ne daga cikin zaɓaɓɓun zaɓaɓɓu, aka zaɓo ya zama zaɓaɓɓen da ya fi kowanne zaɓi. Akwai wani hadisi wanda Aisha ta rubuta ma yana cewa ana khairu ashabul yamin, ana khairu sabiqin, wa ana atqa waladu adam yawmal qiyamati wala fakhra. Wannan hadisi manzo Allah ne ya faɗe shi, kuma yana yaban kansa ne, don ka gane yaban kai a wajen manzon Allah sunna ce ta Allah iko ya yi.
Kai ba za ka koyi yaban manzon Allah ba, tunda Allah ya yi, manzon Allah ya yi? Ga fasararsa: ana khairu ashabul yamin. Wato duk a ranar alkiyama, duk wanda zai samu takardarsa na rahama a hannun dama, ni ne mafi alkhairinsa, ni ne shugabansa, ni ne kuma ainihin gaba da shi. Wannan ba ya yabi kansa ba? Ya yabi kansa, ashe sunna ce. Wa ana khairu sabiqin, as-sabiquna al-awwaluna, ni ne mafi alkhairinsu, ni ne mafi darajarsu, ni ne mafi kuma ainihin falala a gare su. Yace ana khairu ashabu wa ana atqa waladu Adam, ni ne mafi jin tsoron dukkan bayin Allah wanda suke ‘yan Adam. Duk ɗan Adam ɗin da yake duniya, tun daga kan Annabi Adam har zuwa ƙarshen ɗan da za a haifa na ƙarshe, ya ce ni ne mafi alkhairinsu, ni ne shugabansu, ni ne mafi falalansu. Wannan ba yaban kansa yi ba? Yaban kai ne. Ashe sunna ce. Wa ana atqa, ni ne mafi jin tsoron waladu Adam, duk ɗan Adam. Ya ce wala fahara. Ranar alƙiyama ba na faɗi wannan ba ne domin alfahari, a'a. Wa amma bi ni'imati rabbika ne fa hadis. Ni'imar da Allah ya yi maka in ka faɗa ba alfahari ba ne. Allah ya yi, kun ga manzon Allah ya yi ko? Wannan ya zama cikakken sunna kenan. Mala'ika Jibrilu a cikin hadisin Sayyidina Aisha, da ya ga Allah ya yi wannan yabo ga manzon Allah, ya ga manzon Allah ya yabi kansa, ya ce ga sunna ta zo, nan ne za mu baje kolin mu ainihin mu samu daraja wajen Allah. Ba shi ma sai shiga sahu ba, ya zo iya bi manzon Allah a cikin hadisin da Aisha ta rawaito. Ka san ko Aisha tana da hadisi sahihi sama da 2200. Ya ce manzon Allah, malaka Jibrilu ya ce, qalibtu mashariqal ardi wa magharibaha falam ara rajulun afdalu min Muhammad. Yace na kalli gabas, bangon gabas har zuwa ƙarshen duniya inda Allah ya halitta, na duba ainihin yamma, ƙarshen inda Allah ya halitta, kudu da arewa, sama da ƙasa, falam ara rajulun afdalu min Muhammad. Yace wallahi ban ga wani mutum wanda ya fi manzon Allah daraja a wajen Allah ba. Walam ara bani abin, ban ga wani ɗa wanda wani uba ya tsuguna ya haife shi wanda ya fi ɗan da ya fito daga cikin ainihin Bani Hashim ba. Walam ara bani abin afdal min Bani Hashim, ban ga wani ɗa wanda Allah ya halitta a cikin duniyan nan, kai har lahira ma, wanda ya fi falala, ya fi daraja fiye da ɗan da ya fito daga cikin Bani Hashim, shi ne Muhammadu Rasulullah. Kaga mala'ika Jibril ya tabbatar da wannan sunna ta yaban manzon Allah. Uku kenan. Na huɗu, sahabbai da suka ga wayannan abubuwa da suka faru suka fahimta. Akwai ɗan uwanmu, ƙaninmu, wanda ake ce da shi Alƙali Shehi Tamasini Ibn Shehi Abagoni radiyallahu anhu rahimahullah, ya yi wani bincike. Lokacin da ya binciko, sai ya samu sahabin manzan Allah ƙwaya guda 33, babu a cikin wayannan adadi ba wanda bai yi ƙasida ga manzan Allah ba, wani 200, wani 1000, wani sama da haka, wani ƙasa da haka. Akwai wanda yawanci in muna wannan magana muke kawo kisansa, mun saba da kawo ainihin baitocinsa. Za mu yi baitocin yanzu saboda ya zama muhallin shahidi, shi ma mun sha kawo shi. Shi ne Hassan bin Sabit, a gaban manzon Allah, a cikin masallacin manzon Allah yake tashi ya rera wa manzon Allah kasida. Kai za ka ce kasida yaban manzon Allah ba kyau dan ka ji masu diwani ko ishiriniya ko masu alburda suna ka ce ba kyau? Anya za a wanye lafiya ranar alkiyama kuwa? Abinda Allah ya manzon Allah ya malaka Jibril ya yi, ga sahabi ko sahabbai suna yi, ka ce ba kyau? Anya wannan asalin abin daga bakin musulmi ya fito kuwa? Ga abin da sahabi ya ce na manzon Allah. Kuma waƙa ce, ba zuban karatu ba ne kamar yadda Allah ya Qur'ani ko manzon Allah ya koma a wannan zube na baitoci da muke yanzu ne, kuma sahabi ne yayi, ka ce ba kyau ba tsaro ba.
ثم الإله اسم النبي إلى اسمه.
إذا قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد. فأنذرنا نارا وبشر جنة، وعلمنا الإسلام فالله نحمد.
Mu tsaya a wannan. Ka ji sahabban manzon Allah 300 a 33 wanda tabbatattu sun waƙe manzon Allah cikin baitocin da ba su da iyaka, ba lokaci da mun kawo kowanne. Amma ga irin ya zo, wanda bai san ma'ana abin da aka faɗa ba, ga fassarar abin da ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah mawaƙa, wanda manzon Allah ma yake ce masa kai waƙe musu. An zo an yi wa manzon Allah su'ul adabi, rashin hankali, sai ya ce rama min da waƙa. Ya fito ya waƙe su, ya rakarrakar da su. Amma ga abin da ya faɗa a wannan: wa dhammal ilahu isman nabi ila ismi. Ita ya rasulullah, kai ne fa wanda Allah saboda girman da yake ganin ka, saboda darajarka, saboda son da yake maka, ya gwamatsa sunansa da naka a guri guda. Za qala fil hamsil muwazzinu ashhadu, a lokacin da mai kiran sallah ya hau kan mai ce ashhadu Allah ilaha illallah, duk duniya kai har lahiran ma ka je, ba wanda za ka ɗauko sunan ka kara a ce ka yi kiran sallah sai ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, sannan za a ce ka shiga, sannan za a ce ka kira sallah. Kai ba wannan ba, sallar da kanta in za a fara ta, in baka jawo Muhammadu ka ratsa a cikin sunan kiransa iƙamar ba, sallar mata ka ba za a karɓa ba. Bari ka ji iƙama: ashhadu an Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, waya gaba? Ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai ka sa sunan iƙamar za ta tabbata. In ba haka ba, ka riƙe kayan ka je sallar ma ba a buƙata taka. Wannan shi ne manzo Allah. Ka tabbata irin girma da daraja da ɗaukaka da yake da shi. Sallama kai ba wai shiga sallah ba, ko ka gama sallan, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan baka kira Muhammadu ka masa yabo, ka yaba shi, ka nema masa rahama a wajen Allah ba, sallar taka ma ba za a karɓa ba. Je ka riƙe kayanka, mai za a yi da ita? Ka gama sallah ko? Sai mai sai tahiyya, attahiyatu lillahi, kana gaida Allah, azzakiyatu lillahi, kana gaida Allah, at-tayyibatu salawatu lillahi, sai ka ce me? Assalamu alayka, amincin Allah ya tabbata a gare ka, ayi nabi, ya kai wannan annabi. Ba sunansa ba fa, a gundarin suna ba mukami, sai ka kira mukamin sama tukunna a wajen Allah na annabta. Wannan girmamawa ne, wannan yabo ne, wannan nauna ne da maula dan a karɓi sallarka. In ba Muhammadu ba za a karɓi sallarka ba. Sai ka ce assalamu alaika, gaisuwa da amincin Allah su tabbata alaika. An kaji ka mai kaulasan, to kaman dama gashi a gaban kaɗin ne. Inda ba dan a gaban ka yake ba, za ka ce assalamu alaika ba, idan ka ce Allah assalamu alaihi, aminta ya tabbata, amince da Allah ya tabbata a gare shi, shi wanda baya gurin kaɗin nan, Annabi Muhammadu. To tabbatacce Allah ya ajiye shi a gurin duk inda ake sallah. Idan a lokaci ɗaya mutum biliyon ɗaya suna sallah a duniya, to manzo Allah yana gurin kowanne. Baka yadda ba, amma ka yadda shaidan nan America shine a nan, shine a Makka, shine a America, shine a London, shine a ko'ina, shine a ko'ina. Dubu nawa ke rabuwa, har ya kai matsayin da zai rabu ko ina yana nan yayi aikinsa. Shine zaka ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba zai iya rabuwa ko ina yana nan inda ake kiransa ba? Ka sake tunani in baka san wannan ba. Saboda haka sallah zaka ce Allah ina roƙonka, assalamu alayka, amincin Allah ya tabbata a gare ka, ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, ya kai ba kai wannan Muhammadu ba, wa rahmatullahi, kuma sai ka hada da nema masa rahama a wajen Allah, wa barakatuhu, rahaman man mai albarka. Sannan za a ce to je ka, an karɓi sallanka, je ka za mu saka alƙiyama kuma ka rahama gobe don Muhammadur Rasul. Ina wanda yake cewa ba san annabi taimake shi? Na rantsa da girman Allah ba za a taimake shi din, mutum da ya ce baya so. Kuma billahi lazi idan ka tafi alƙiyama ba mai ceton kowa ya shiga aljanna, ko mai girman mala'ika ko mai girman annabi, sai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya cece shi. Ya ci gaba da yawa shi wannan sahabi, wa shaqqa lahu min ismihi li yujillu,
Ya ce, ya Rasulullah, kai ne mutumin da Allah ya tsaga sunanka, ya sa sunansa a ciki, ya zama suna ɗaya. In kai tarbiyya za ka san wannan. Fadul arshi Mahamudun wa hadha Muhammad. Wannan shine ma'abocin sawa al'arshi, wanda ya je al'arshi, ya taka al'arshi, ya je mustawa, ya gamu da abin da za wa haza Muhammadu. To wannan shine Muhammadu Rasulullah. Da ya zo duniya mai mana ya Rasulullah, da ka zo duniya ke gaya masa fa anzarana nara, shi mana gargaɗin abin da Allah baya so a yi, naran don kar a shiga wuta. Wa bai sharab jannatan, ya mana bisharar samun aljanna in muka abin da ya faɗa wanda Allah yake so. Wa allamana al-islam, ya Rasulullah, kai ne wanda ka sanar da mu musulunci. Wallahi fallahu na hamudu, babu abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah. Wannan shine ainihin Hassan bin Sabit, ɗaya daga cikin ainihin wato sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai wa madahu nafarun min al-jinni, na biyar, wato na biyar, wato na biyar, aljanu ma sun yabi manzon Allah lokacin da farin mana jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba, suka yi manzon Allah wasu baitoci. Malamai a wancan lokacin suka ji, aka gaya musu, suka ƙara wasu baitoci, suka tada baitocin ya tashi. Ga abin da suke faɗa, baiti ɗaya suka ce, ya salimal, su ma waƙa ce, ka ce ba kyau ko? Ya salimal qalbi qad ahayaita qalbi bil wisal bil muna haraktani wal qalbu bil waswasi gal bin qida'in min habibin miqwalil qawali qal ya khaliyal bali bal bal balta bil bal bali bal binna wa zalzaltani wal aqalu bil zalzali zal.
Za mu fassara rabin baiti wannan muhammasi ne saboda lokaci ina hararan mu.
Suka ce, ya salimal qalbi ya Rasulallah, ya Rasulallah, kai ne mai kubatattun zuciya da ba ta da kullin haushin kowa a duniya har lahira, ba mai wannan zuciya kamar ka ya Rasulallah. Ya salimal qalbi ya Rasulallah, kai ne mai kubatattun zuciya daga barin dukan hasada a duniya, ba a taɓa samun ɗan da yake da kyakkyawar zuciya mara ƙulli, mara hasada, mara mugunta kamar Muhammadu Rasulullah. Wannan ba zuga ba ne, wannan ba yabo ba ne, madahu kenan aljanu suka yi wa manzon Allah. Kad ahayaita qalbi bil wisal, kad haqiqa ya Rasulullah, sonka ahayaita ya rayar da kalbi zuciya na bil muna dan burin son saduwa da kai ya Rasulullah. Harrakta ne, sonka ya jijjiga ainihin jikina. Harrakta ne, hanka ya girgiza zuciyata. Harrakta ne, sonka ya motsa hankalina bilmuna saboda burin son saduwa da kai ya Rasulullah. Sai da na kai matsayin walƙalbu zuciyata ya Rasulullah ƙal tana ta zancen soyayyanka bil waswasi saboda suwasin rashin saduwa da kai. Babban shi anan bai kare ba, amma wannan rabin baiti ne. Za mu je na shida. Ya Rasulallah, a bari mu sauko daga tabi'ai ko tabi tabi da mu dawo zamanin mu na yanzu. Akwai manzala sallallahu alaihi wa sallama, akwai a wannan zamanin namu, a wannan garin namu na Maiduguri, Maulana Sheikh Aba Sheikh Abdul Fatih radiyallahu anhu ba a bar shi a baya ba wajen koyi da wannan sunna. Yana cewa a cikin baitocinsa guda huɗu da cewa wa zikirullahi aqawati wa zikirun fihi awqati wa hubbullahi azmani wa nahdun fihi imkani. Rasulillahi misbahi wa fihi kullu anwari. Rasulullahi umdatuna wa fihi kullu amdahi. Ba sai ban fassara ba, lokacin mai harara. Wannan zawiya ta Maulana Shehi Malam Abago ne radiyallahu anhu ba bai shi a baya ba, domin yayi wa manzon Allah kasida ta yabo baiti 1000. Akwai wanda ya baiti 313 da sauransu, suna nan kala kala. Yana cewa Sayyidina Ahmadana Yasina, Sayyidina Ahmadana Yasina, Sayyidina Muhammadun Nurul Huda
Yahdi bihi khaliquna barina. Sayyidina Muhammadun nurul wara yahdi bihi habibuhu yasina. Ubashi a nan shi ma. Shehu Ibrahim, wanda za mu karanta littafin nasa mai baiti 2972, ba ya faɗa cikin diwanin ba, yana cewa qalilu widadul abdi fika safa'u, ƙanƙanin soyayya ya Rasulullahi da bawan Allah zai maka, ƙanƙanuwa shi a gurin wanda iso kaɗin ya safa'u, tsarkaka ne a wajensa. Wa madhuka, a yabe ka, a zauna a yabe ka ya Rasulullahi, kuma min da'il qulubi shifa'u, waraka ce daga ainihin yabo da muke, waraka ce daga ainihin cututtukan da zuciya take fama da shi. Lokaci ya riga ya cika, amma a darasinmu na biyu in Allah ya yarda za mu fara daga ainihin littafin diwani, wato abal qalbu illa an yakuna mutayyama. Wannan maganar zuciya da aka yi ta kyakkyawa manzon Allah, a kanta za mu tashi, shine abal qalbu. Za mu ji abin da zai faru insha Allah. A tare mu a darasinmu na gaba insha Allahu. Ba tare da muna tunatarwa, dukkan ranar Juma'a ƙarfe 8 daidai na dare za a dinga sauraron mu akan wannan kafofin sadarwa na zamani bi iznillahi ta'ala. Muna kuma ainihin roƙon 'yan uwa masoya su yi joni da mu don mu samu albarkar gaba ɗaya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah.